الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهي لأبي العاص بن الربيع بن عبد شمس، فإذا سجد وضعها، وإذا قام حملها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum. Bin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, yau muna 6 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar الشيخ الحافظ العلامة أبو العباس أحمد ibn عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Wannan shine darasinmu na 258 a cikin wannan littafi, wanda insha Allah a yau za mu ci gaba da karatu a cikin hadisin Abu Qatada Al-Ansari radiyallahu anhu. Malam yake cewa babun idza habala jariyatan saghiratan ala unuqihi fi salah. Babun da zai yi magana ko hukuncin wanda ya ɗauki yarinya karama akan wuyansa ko a kafadarsa yana sallah. An Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Qatada al-Ansari mutumin Madina, Allah ya kara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli wa huwa hamilun Umamata bint Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah ɗauke da jikarsa Umama ‘yar Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wali Abil As ibn Rabi'ata, haka yake a cikin arwayar Ibn Rabi'a, akwai ta arwayar, ba wai ba yadda ka karanta ba, a cikin ruwayar da take gabanmu akwai wannan ta ɗin, Ibn Rabi'ata Ibn Abd Shams, kuma take yaga Abul As ibn Rabi'a ibn Abd Shams. Fa idza sajada wada'aha wa idza qama hamalaha. Idan annabi ya tafi sujjada sai ya aje ta, idan ya miƙe kuma sai ya ɗauke ta. Wani hadisi kamar yadda muka fara karatunsa a baya, hadisi ne yana cikin littattafan sunna da dama. Imam al-Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi, haka nan ashabus sunan su ma sun fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, da wasu daga cikin malamai da dama da kuma ambata a karatun da ya gabata. Sannan muka yi nuni zuwa ga cewa wannan sunan Abul As da aka ce Abul As ibn Rabi'a, haka da dama daga cikin waɗanda suka yi ruwayar hadisin daga Malik, haka suka ruwaito shi ko suka ji shi daga Malik da wannan kuskuren yadda yake haka suka ji shi, saboda haka zaka bar shi, sai dai ka yi ishara zuwa ga cewa wasu daga cikin almajiran Malik kamar Yahya ibn Bukair, Ma'an ibn Isa, Abu Mus'ab Az-Zuhri, da Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, da wasu da dama daga cikin almajiran Imam Malik sun ruwaito hadisin daga Imam Malik da Ibn Rabi'. To wannan shine kuma daidai, Ibn Rabi' wa huwa as-sawab. Ibn Abdul Barr ya ishara zuwa ga wannan kamar da muka faɗa a cikin littafin At-Tamhid.
To muka fara tarjamar waye Abu Qatada, domin a cikin wani hadisi an ambaci sunayen wasu mutane. Bisa ga al'ada mukan yi ishara zuwa ga ɗan takaitaccen tarihin waɗannan mutane da suka zo a cikin hadisin. Akwai Abu Qatada da shi ne ya rawaito wani hadisi. Mun ce Abu Qatada wani alkunyarsa ce, kuma ita wannan alkunyar ya fi shahara, wato an fi kiransa da Abu Qatada maimakon sunansa. Amma sunansa wanda shi ne mafi inganci Al-Harith ibn Rabi'i. Al-Harith ibn Rabi'i sunan shi Al-Harith, sunan baban shi Rabi'i. Wannan shi ne mafi ingancin abinda aka faɗa dangane da sunan wannan bawan Allah. Amma akwai waɗanda suka ce sunan shi Nu'man ibn Rabi'i, wanda suka ce sunan shi Nu'man maimakon Al-Harith. Akwai wanda suka ce sunan shi Nu'man, babansa kuma Amr. To amma duk wannan ba shine mafi inganci ba. Na farko shine mafi inganci, wato Al-Harith ibn Rabi'i shine Abu Qatada Al-Ansari, mutumin Madina. Wani Abu Qatada ana masa laƙabi, kamar yadda muka ce, ana masa laƙabi da Farisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sadaukin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda kirarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kenan, inda yake cewa khairu fursanin al-yawm Abu Qatada, mafi alkhairin mahaya da wakanmu a yau, mahayanmu mafi alkhairin su shine Abu Qatada. Wa khairu rajalatina Salama ibn al-Akwa, kuma mafiya alkhairin masu tafiya a kafa, matafiya a kafa, wato a fagen yaƙi waɗanda ba sa kan abin hawa, mafiya alkhairin su shine Salama ibn al-Akwa. A wata ruwa yace khairu fursanina Abu Qatada wa khairu rajalatina Salama ibn al-Akwa. Wanda tana cikin Musnad at-Tabarani, abin da Mu'jam at-Tabarani. Mun faɗi wasu daga wani abu daga cikin falalarsa. Daga cikin abin da ya zo na falalarsa, akwai hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisi ne dogo wanda yake ba da labaru Qatada yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana huɗuba, sai yake cewa a cikin huɗubarsa, innakum tasiruna ashiyatakum wa laylatakum, za ku yi tafiya tun daga yamma har zuwa dare, wa ta'tuna al-ma'a insha Allah, za ku zo inda ruwa yake in Allah ya so, gadan gobe goben nan. Saboda kashe gari suka tashi suka kama tafiya. Yace fantalaqa an-nasu la yalwi ahadun ala ahad, suka kama tafiya babu wanda yake ta wani, ba mai daka ta wani, kowa yana ta tashi. La yalwi ahadun ala ahad. Sai Abu Qatada yake cewa fa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yasiru hatta bahara al-layl, Annabi yana tsake da tafiya har dare ya raba tsaka, ni kuma ina gefansa ina tafiya tare da shi. Thumma sara hatta tahawwara al-layl, sannan ya ci gaba da tafiya. Yawa sai yake cewa fa na'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai gangadi ya kama ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana kan abin hawansa, shi kuma Abu Qatada yana tafiya kusa da shi. Famala alaihi salatu wassalam an rahilatihi, yana kan abin hawansa da gangadi ya fara ɗaukaci sai ya kakkarto haka daga kan abin hawansa. Fa ataituhu fada'amtuhu, Abu Qatada sai ce sai na matso kusa, sai na katange shi, na kare shi, yana kan abin hawansa, min ghairi an uqidahu, ba tare da na tayar da shi ba, hatta tadala ala rahilatihi, har ya daidaita akan abin hawansa. Yace thumma sara, sannan annabi ya ci gaba da tafiya hatta tahawwara al-layl, har mafi yawan dare ya tafi, wato ya zanto an doshi lokacin fulowar alfijir. Ce mala an rahilatihi, sai ya kuma karkacewa saboda gengedi daga kan abin hawansa. Fada'amtuhu min ghairi an uqidahu hatta i'tadala ala rahilatihi, sai na zo na kare shi ba tare da na farkar da shi ba har ya daidaita akan abin hawansa. Thumma sara hatta idza kana min akhir as-sahari, annabi ya ci gaba aka doshi Yace hatta kada yanjafila, hatta kada yanjafilu, har ya kusa faɗuwa, ya kusa kiris ya fado da kan abin hawansa. Fa ataituhu fada'amtuhu, sai nazo na ƙara katange shi, na ƙara kare shi. To a lokacin farafa ra'sahu, sai annabi ya dago kansa. Fa qala man hadha, ce waye kuma wannan tare da ni? Abu Qatada yace Abu Qatada ni ne Abu Qatada. Sai annabi ya ce mata kana masiraka minni, tunda yaushe kake irin wannan tafiya tare da ni? Tun yaushe kake jikina muna tafiya a haka? Shine Abu Qatada yace da shi ma zala hadha masiri minka منذ al-laila, tun farkon dare muke ta wannan tafiya tare da kai ya Rasulullah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, yace hafizaka Allah bima hafizta bihi nabiyahu, hafizaka Allah bima hafizta bihi nabiyahu. Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare annabinsa, Allah ya baka kariya kamar yadda ka bawa annabinsa kariya. Wannan hadisi yana cikin Muslim, ba iyakarsa kenan ba, amma dai wannan shine mahallu shahid, addu'ar da ya samu irin wannan garabasa cikin sauƙi ya same ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar Abdurrazzaq ta hanyar sa Tabarani da kuma Ahmad a Musnad, lafazin addu'ar yace Allahumma ihfaz Aba Qatada kama hafizani hadhihi al-laila. Ya Allah ka tsare ka kare Abu Qatada kamar yadda ya kare ni a wannan daren. Sai ya ce ma urana illa qad shaqaqna alayka tanaha an at-tariq. Annabi ya ce muna ga mun matsa maka, wato ka wahala tun dare kai baka samu ka huta ba, a kafa kake tafiya, mun matsa maka, dan haka ka koma gefe ka huta. Don haka wannan falala ce daga cikin falalar da Abu Qatada ya samu, irin wannan addu'a da babu kamarta. Allah ya roƙa masa tsarewa da kariya kamar yadda shi ma ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Shi yasa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, idza haddatha an Abi Qatadata, in zai bada hadisi daga Abu Qatada yakan ce akhbarani man huwa khairun minni, akhbarani man huwa khairun minni, wanda ya fi ni ya gaya mun, wanda ya fi ni alkhairi. Su sahabbai ba sa kyashi, ba sa hasada, ba zai riƙa jin haushinsa ba, ya aka yi shi ya samu kaza ni ban samu ba, a'a, sukan faɗi falalar junansu. Ce haddathani man huwa khairun minni. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin akan mimbari, yake ba da labari cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa bawansa zaɓi, ya zaɓe shi ko ya zaɓi duniya, amma ya zaɓi Allah, ya zaɓi haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Sahabbai duka ba su fahimci me yake ishara zuwa gare shi ba, sai Abubakar radiyallahu ta'ala sai fashi da kuka, saboda ya fahimci bawan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana gaya musu ne cewa Allah ya sanar da shi cewa ajalinsa ya matsu. Sai na Abubakar, su suna jin dai kawai labari ne, ana ba da labarin wani bawa ne, shi kuma Abubakar ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam magana akan kansa ne, sai fashe da kuka. Shine Abu Sa'id al-Khudri yace wa kana Abubakar a'lamana, Abubakar dai ya fi mu ilimi, saboda shi ya fahimci abin da ban fahimta ba. To shine anan ma idan zai bada hadisi daga Abu Qatada sai ce haddathani man huwa khairun minni Abu Qatada anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sannan sai faɗi hadisin da Abu Qatada ya gaya masa. Ibn Sa'ad a cikin littafinsa At-Tabaqat ya ruwaito da isnadi sahihi daga Abdullah ibn Ubayd ibn Umair cewa Annabi sallallahu cewa Umar ibn al-Khattab ya aika Abu Qatada jagora ta wata runduna da suka kai samame ƙasar Farisa, a inda ya kashe wani basarake daga cikin sarakunan Farisa.
Da hannunsa shi Abu Qatada. Akwai wato maɗaurin da shi wannan basarake ke ɗaura ƙugunsa, maɗauri ne wanda kimarsa a kuɗi ta kai dirhami 15,000, wanda kuɗi ne ba kaɗan ba, miliyoyi ne ba ‘'yan kaɗan ba a yanzu. To shi ne da ya kashe shi ya ɗauko kayan jikinsa ganima, sai da sai na Umar ya ce je riƙe, ya ban masa. Sai na Ali a lokacinsa ya sanya Abu Qatada ya riƙe gwamna a Makka, sta'malahu Aliyun ala Makka. Sannan daga baya ya canza shi da ɗan uwansa Qutham ibn al-Abbas. Abu Qatada cikin yaƙe-yaƙen da ya halitta ya halarci Uhud tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma an yi saɓani akan halartarsa Badar, ya halarci Badar ko bai halarci Badar ba. Wa fi shuhudihi Badran khilafun. Al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi yace ana cewa ya halarci Badar amma bai inganta ba. Wato yaƙin da ya fara halatta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Uhud, amma bai halarci Badar ba. Daga nan rasuwarsa Al-Baihaqi, kamar da ke cikin sunan, ya kawo ruwaya daga Musa ibn Abdullah ibn Yazid, Musa ibn Abdullah ibn Yazid, cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu shi yayi wa Abu Qatada sallar jana'iza kuma ya masa kabarbari bakwai, kuma Abu Qatada ya halarci Badar. Wannan ruwaya ce da bata inganta ba, saboda Musa ibn Abdullah ibn Yazid bai riski Ali ba. Isnadin akwai inqita, ba da ruwaya daga Ali. Bal ma Abu Hatim Razi a cikin littafinsa Al-Marasil ya nassanta cewa bai ji hadisi daga Aisha ba, wanda kaga Ali ya riga Aisha, Aisha sai wajen shekara ta 58, Ali kuwa tun a shekara ta 40 bayan hijira aka kashe shi. To idan ya zanto Aisha ma bai ji hadisi daga bagacinta ba kai tsaye, kaga zai iya samun riskar Ali radiyallahu ta'ala anhu. Abu Qatada ya rasu shekara ta 54. Abu Qatada ya rasu shekara ta 54. Kaga ya riga Aisha ma rasuwa. Saboda haka bai riski wannan lokacin ba. Shi yasa bai haƙi da ya kawo wannan sai yake cewa haka za ruwaya wa huwa ghalat. Wannan magana haka aka ruwaito ta amma kuskure ce. لأن أبا قتادة رضي الله عنه بقي بعد علي رضي الله عنه مدة طويلة. أبو قتادة ya wanzu, wato ya rayu bayan Sayyidina Ali da ɗan lokaci mai tsawo. Saboda haka Sayyidina Ali ya riga shi rasuwa, ballantana a ce bayan wato shine yawa Abu Qatada sallar jana'iza. Bayan rasuwar Sayyidina Ali, Abu Qatada ya rasu wajen ya rayu wajen shekara 14 yana duniya bai rasu ba. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Isti'ab tarjamar Abu Qatada yana cewa ruwiya min wujuhin an Musa ibn Abdullah wa Sha'bi annahuma qala salla Ali ala Abi Qatada. An ruwaito ta fuskoki daban-daban cewa Musa ibn Abdullah da Sha'bi, Amir ibn Shurahbil sha'bi suna cewa Ali ibn Abi Talib shi yayi wa Abu Qatada sallar jana'iza, ya masa kabarbari bakwai. Sha'bi yana cewa ya halarci Badar. Kuma Ibn al-Qattan ya rinjayar da wannan, amma kuma ba shine sahihi ba. Magana sahihiya, Abu Qatada bai halarci yaƙin Badar ba, ya dai fara halartar yaƙin Uhud ne da sauran yaƙe-yaƙe. Sannan kuma Sayyidina Ali ba shi masa sallah ba, dan sai ya riga shi barin duniya, sai da ya bar duniya da wajen shekara 14 kafin Abu Qatada ya rasu. Don Abu Qatada ya rasu a Madina shekara ta 54. Wannan shine sahihi. Ibn Hajar yana cewa wa li'anna ahadan lam yuwafiq ash-Sha'bi ala annahu shahida Badran. Babu wani daga cikin malamai da ya goyi bayan ash-Sha'bi cewa ya halarci Badar. Wa zahiru anna al-ghata mimman duna ash-Sha'bi, amma shi Abu Ibn Hajar Yana ga wannan kuskuren ba daga Sha'abi ba ne, daga wanda yake ya ji ruwaya ne daga wajensa. Saboda haka magana sahihiya, Abu Qatada bai riski, wato bai halarci yaƙin Badar ba, sannan kuma ba Sayyidina Ali ne ya masa wafati ba, don Sayyidina Ali ya riga shi barin duniya. Ya halarci Siffin tare da Sayyidina Ali, ya halarci Siffin tare da Sayyidina Ali, sannan kuma lokacin da ya rasu yana shekara 70. Ya ruwaito hadisai 170 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an ruwaito hadisansa 170. Akwai bambanci tsakanin ka ce ya ruwaito hadisai ko an ruwaito hadisansa. An ruwaito hadisai daga gare shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 170. Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗu akan hadisai 11. Imam al-Bukhari ya kaɗaita da hadisi ɗaya, Muslim ya kaɗaita da hadisi 8. An rawaito hadisansa 170. Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗu akan ruwayar hadisi 11. Imam al-Bukhari ya kaɗaita da ruwayar hadisi ɗaya, Muslim ya kaɗaita da ruwayar hadisi 8. To sai Umama wanda ya zo maganar yake, wato hadisi yake a kanta. Umama jikar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen yarsa, ita ce Umama bintu Abil As ibn Rabi. Umamatu bintu Abil As ibn Rabi ibn Abd al-Uzza ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Kaga kenan al-Abshamiyya ce. Ita Umama al-Abshamiyya ce, ba Hashimiyya ba ko? Akwai Hashimi, shine wanda suka fito daga gidan Hashim ko? Hashim ibn Abd Manaf. Amma ita wannan ta fito daga gidan Abd Shams ibn Abd Manaf. Dukan su dai suna takewa da Abd Manaf, amma gida-gida ne yawwa. Saboda haka ita ta fito da gidan Abd Shams, saboda haka gida ne da Banu Umayya tanan suka fito. An gane Umayya ibn Abd Shams. Saboda haka wanda ya fito daga wani ana ce masa al-Abshami, principal sa a ce al-Abshami. Abd Shams ne ake dunkulewa sai kuma al-Abshami. Saboda haka ita al-Abshamiyya ce ba Hashimiyya ba. Da cewa ta wani ɓangare jikar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama. To wannan nasabar ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne mafi a'ala, duk da cewa mutum akan danganta shi zuwa ga nasabar mahaifinsa. To amma in ko kula a nan, saboda nasabar ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne a'ala, duk da cewa ta ɓangaren mace ne, shi aka fara faɗa. Sai aka ce Fatima abin nan Umama binti Zainab, ba jingina ta ga ubanta ba, sai aka faɗi Zainab, saboda a nan ɗin yafi romo, yafi kamar yana ce aka ce Al-Hasan wal Husayn, da ce ayan Fatima, kafa ce ayan Ali, an fice ayan Fatima, ko ba haka ba? Saboda dan zaka ji akwai garabasa sosai, akwai gwabi-gwabi ba kankani ba. To shi yasa a nan mai ruwaya bai tafi rai zuwa ga ubanta ba, sai bi ta baban, sai bi ta babarta, saboda nan darajar ta tafi girma. Sai ce Umama binti Zainab, sai ya ce wali Abil As, kuma sannan ya ga Abul As, da shi da uban a nan an fi ƙarfinsa. Nan dai annisa'u qawwawat ko. Az-Zubair ibn Bakkar a cikin littafin Al-Ansab yana cewa kanat Zainab tahta Abi al-As fawaladat lahu Umama. Zainab ɗaya take ga Abu al-As kuma ta haifan masa mata take ga Abu al-As kuma ta haifan masa da yarsa Umama. Wana Ibn Hajar ya nakalto wannan a cikin Isaba. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud sun ruwaito da sanadi hasan kyakkyawa daga Abbad ibn Abdullah ibn Zubair an Aisha. Qalat, Aisha take cewa qadimat alayya ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam hilyatun min 'ind an-Najashi. Sarkin Habasha an-Najashi ya aiko da kayan adan mata, kayan ado ne na mata, sai ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta. Ahdaha lahu, ya aiko masa ita kyauta, ya aiko masa kayayyakin ado kyauta. Fiha khatamun min dhahabin fihi fassun habashi.
A cikin kayan adon da ya aiko masa akwai zobe na zinariya wanda saman kansa, saman kan zoben irin ƙirar Habasha ce, ba irin ƙirar su ta Laraba ba. Fa akhadahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ba'd asabihi, bi'udin bi ba'd asabihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wani kara, sai ya ɗau zoben haka da hannunsa da wasu daga cikin 'yan yatsunsa, sai ya ɗau zoben da kara mu'ridan anhu, yana mai irin bijire masa, kamar tunda ka san namiji baya kwalliya da zinare, ba zai sa zoben zinare ba. To dai nuna cewa ba na maza ba ne, sai ba ma nuna wasu wani yana da muhimmanci a gunsa ba, sai ya ɗauke shi da kara. Shine mai ruwa ya ce mu'ridan anhu. Thumma da'a Umama, sai kirawo jikan nan tasa Umama bint al-As, ibnata ibnatihi, 'yar 'yarsa. Faqala tahallai bi hadha ya bunayya, karɓi wannan ki ado da shi ya maki. Kaga wannan ma daraja ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata kyauta ta musamman, ce gashi 'yar 'yata ki ado da shi. Wannan yana daga cikin falalatta. Wannan Umama, kamar da Ibn Abdul Barr yake cewa, tazawwajaha Ali ibn Abi Talib ba'da Fatima, bayan rasuwar na Fatima ita Sayyidina Ali ya aura. Sayyidina Ali ya aure ta bayan rasuwar na Fatima. Na Fatima bata zauna da kishiya ba, amma bayan rasuwar ta Sayyidina Ali ya aure. Daga cikin waɗanda ya aura akwai ita wannan Umama. Kaga kenan ya auri ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya auri jikarsa, ya auri ‘yarsa kuma ya auri jikarsa. Wanda ya auren masa da ita shine Zubair ibn al-Awwam. Dan daman lokacin da mahaifinta zai rasu, shi Arrabe, lokacin da ya zo rasuwa sai ya batta wasiya a hannun Zubair ibn al-Awwam. Saboda haka sai ya ce ga ta nan, lokacin aurenta ya yi aurar da ita. Saboda haka sai Sayyidina Ali ya nemi aurenta, shi kuma ya aura masa. Kaga duk da cewa shi daga Banu Hashim yake, kuma shi ya aura daga cikin Banu Umayya, wacce ƴaƴan Abshamiyya, wanda wasu suke ganin kamar ba jituwa. Sannan bayansa Al-Mughira ibn Nawfal, shi kuma ya aure ta. Ana cewa cikin abin da ake faɗa, wannan tarjamar ta tana cikin Al-Isti'ab mujalladi na 4, Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr mujalladi na 4, shafi na 1789. Ana cewa shi Sayyidina Ali shine ya nemi Mughira ibn Nawfal da ya aure ta bayansa. Shi ya bashi shawarar cewa in ya rasu shi ya aure ta, wai don gudun kada Muawiya ne mai ta da aure ya aure ta, kan Muawiya ya aure ta. Wannan riwayar samo ta a cikin daga Umar ibn Shabba, duk da cewa ban ba ta cikin al-matbu na tarihul Madina, saboda an sa akwai ruwayoyin da babu, sun faɗi daga cikin matbu. To a ciki shi Umar ibn Shabba shi ya rawaito wannan riwayar daga Ali ibn Muhammad an-Nawfali, shi kuma daga babansa, shi kuma ya ce haddathahu an ahlihi, wasu daga cikin iyalansa ne suka gaya masa cewa Ali radiyallahu ta'ala anhu yayin da mutuwa ta halarto masa, sai ya ce wa Umamatu bint al-As, wato matarsa, inni la amanu an yakhtubaki hadhihi at-taghiya ba'da mauti. Ban amince ba, ban nutsu ba, wannan azzalimin bayan mutuwa ta ya aure ki. Wai yana nufin Muawiya. Ban nutsu ba, ban aminta ba, bayan mutuwa ta wannan azzalimi ya zo ya aure ki. Fa in kana laki fi rijali haja faqad raditu laki al-Mughira ibn Abdullah ibn Nawfal ashiran. Sai ce in kina da sauran buƙata zuwa ga namiji, to na yadda miki ki aure al-Mughira ibn Nawfal. To bayan ta gama iddata, yadda ruwaya take faɗa kenan, bayan ta gama iddata sai Muawiya ya rubuta wa Marwan ibn al-Hakam, da shine gwamna Gwamnansa a Madina. Sai ya rubuta masa cewa ya je ya nema masa aurenta bayan ta gama idda. Ya ce a bata 100,000 dinar, dinari 100,000. Ita kuma da ta ji haka sai ta aika wa shi wancan Al-Mughira ibn Nawfal, sai ta ce ga Muawiya dan ya aiko a nemi aure na, in kana da buƙatar aure na to ka zo. Saboda haka sai ya zo ya nemi aurenta wajen Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, fa zawwajaha minhu, shi kuma ya aura masa. Wannan ita ce ruwayar da ake cewa Sayyidina Ali shi ya nuna mata cewa in za ta aure kar ta kuskura ta aure Muawiya, da haka dan haka ne ta aure Al-Mughira ibn Nawfal. Amma wannan ruwayar in aka duba a cikin sanadinta akwai shi Ali ibn Muhammad An-Nawfali. Ibn Hajar da ya kawo ta a cikin Al-Isaba sai ya ce An-Nawfali da'ifun jiddan, mai rauni ne ƙwarai da gaske. Ma'an inqita'il isnad, sannan isnadin yankakke ne. Rawi majhulun fihi, rawi din cewa haddathani ya ce an abihi, sai ya ce annahu haddathahu an ahlihi. Kaga ba a san waye cikin iyalan nasa ya gaya masa ba. To a ka'idar riwayar isnadi, a ka'idar isnadi da ya zanto a cikin isnadi akwai majhul, wani ba a san ko waye ba, to ba a karɓar wannan riwayar. Sannan bugu da ƙari kuma ga wani mai rauni sosai a cikin sanadin. Saboda haka dai wannan ruwayar banza ce, ba gaskiya ba ce. Saboda haka ba maganar Muawiya ya neme ta, ko ba maganar Sayyidina Ali ya ce ina tsoron wannan azalimin ya abin nan. Saboda haka akwai ƙanshin shi'anci a cikin ta. Ibn Sa'ad ya ruwaito daga ta hanyar Ibn Abi Zaid anna Umamah bint Abi al-As qalat lil Mughira ibn Nawfal ibn al-Harith, cewa wai ita Umama ta cewa Al-Mughira ibn Nawfal ibn al-Harith cewa inna Muawiyah qad khatabani, Muawiya ne muhaurina. Fa qala laha, sai ya ce da ita tazawwajina ibn akilat al-akbad, yanzu zaki aure dan mai cin hanta? Wai yana nufin ɗan Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, cewa lokacin da aka kashe Hamza, ruwaya ce bata inganta ba ita ma, ruwayoyi ne marasa inganci asira, ta fasa cikinsa, ta ɗauko hantarsa ta gatsa. To shine wannan ne ya zaki aure ɗan wacce take cin hantar mutane? Falau ja'alti zalika ilayya, me yasa ba za ki bar zaba miki waje a hannuna ba? Ita da wannan ruwaya take faɗa, kun ga ta saba ma wancan. Ita da ta karkata za ta aure shi, sai shi da ya ji labari sai za ki aure mai dan mai cin hantar mutane, me yasa ba za ki bar lamarin ki a hannuna ba, ni in aura miki wanda nake ga ya dace da ke? Sai ta ce to shikenan, na bar maka a hannunka. Sai ce to na aura kaina. To ka kai daga jin wani gasar tatsuniya ce. Wato kamar ya mata wayo. To wannan shi ma isnadi ne mu'dal, saboda Ibn Abi Zaib tsakaninsa da wannan faruwar wannan al'amari akwai tazara, ina yaji babu cikakken isnadi. Isnadin aka samu faduwar sama da mutum ɗaya a cikinsa, wanda wannan irin shi ne wannan Ibn Abi Zaib tabakar Imam Malik yake, tabakar atba'ut tabi'in yake. Ta ina yana buƙatar ya ji malaminsa daga malaminsa wajen sama da mutum biyu dai sun zube, ko daga mutum biyu abin da ya sama sun zube a cikin sanadin. Saboda haka yana kiran shi isnad al-mu'dal, tun sama da biyu su zube a cikin sanadi, daga biyu abin da ya sama su zube a cikin sanadi kuma a jejjere ala tawali, shine al-mu'dal. Al-mu'dal nau'i ne na hadisi mai rauni ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan ruwaya ce mai rauni sosai da sosai, domin shi Ibn Abi Zaib sunan shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zaib, yana daga cikin tabakar atba'u tabi'in. Saboda haka bai riski wannan kissa ba, ina ya samu wannan labari bai faɗa ba. Saboda haka wannan ma sariyayyen labari ne. Wane ne shi kuma Abul As mahaifinta kenan? Abul As ibn Rabi, waye shi Abul As mahaifinta?
Mahaifinta Abul As ibn Rabi, kamar da muka faɗa, Ar-Rabi shine mahaifinsa, ibn Abdul Uzza ibn Abd Shams ibn Abd Manaf Al-Qurashi, haka ba Quraishi ne. Mahaifiyarsa ita ce Hala bint Khuwailid. Mahaifiyarsa ‘yar uwar Nana Khadija ce, Khadija bintu Khuwailid ko? To mahaifiyar shi Abul As ‘yar uwar Khadija ce, saboda kaga Khadija khalarsa ce kenan. Khadija khalarsa ce, innarsa ce. Khadija matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Hala bintu Khuwailid shaqiqiya ce, tana na Khadija, ita ce mahaifiyarsa. Saboda haka yake tare da manzo Allah lokacin da yake zama musulunta, kuma yana karɓar bakuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa. Miswar ibn Makhrama, kamar da ke cikin sahihaini, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaban shi Ar-Rabi, abin nan kai Abul As ibn Rabi, yana yabansa yadda ya riƙe masa surukutakarsa, ya riƙe masa yarsa da amana. Nabi yana masa wannan yaban, yana cewa haddathani fasadaqani wa wa'adani fa wafani. Ya bani labari kuma ya gaya min gaskiya, sannan ya mun alkawari kuma ya cika mu. Haka annabi yake yaban shi Abul As ibn Rabi tun kafin baya musulunta. Yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam alkawarin zai dawo masa da yarsa bayan yaƙin Badar, in ya koma Makka, kuma ya cika wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alkawari. Ya haƙura ya sauwaƙe wa ‘yar tasa ita Zainab, duk da yana tsananin santa, amma saboda ya riga ya yi wa annabi wannan alkawari cewa in aka sako shi ya dawo Makka to zai sakar masa ‘yarsa, ya sauwaƙe mata, ya dawo masa da ita Madina. Kuma haka ya yi, ya dawo da annabi sallallahu alaihi wasallam ‘yarsa. Yana ɗaya daga cikin manyan ‘yan kasuwa na Qurayshawa, shi abin nan Abul As yana cikin manyan 'yan kasuwa na Qurayshawa, kuma yana ɗaya daga cikin mutane masu amana da Qurayshawa suka yi da su danka amana kuɗaɗensu a hannunsa, shi kuma ya juya musu. Lokacin da ya yi hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ya musulunta ya yi hijira ya koma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya da masa da aurensa, ya da masa da yarsa Zainab bayan shekara 7 ba sa tare, bayan shekara abin shida kai, bayan shekara 6 ba sa tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo masa da ita ba tare da wato sake sabon aure ba. Lokacin da aka daure shi, aka kama shi an yaƙin Badar, an kama shi kiri matattun yaki, sai na Abubakar ya ba da shawarar cewa duk wanda yake da ɗan uwa ya gaya wa ɗan uwansa ya biya kuɗin fansarsa a sake shi. To a lokacin ita tana ƙarƙashinsa, ita Zainab tana Makka, tana cikin mustada'afin waɗanda suka kasa yi wa hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita musulunta. A lokacin ayar da ta haramta tsakanin aure tsakanin musulmi da mushriki bata sauka ba, la hunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahun, wannan ayar bata sauka ba. Saboda haka auren suna tare, suna zaman aure. To da aka yi wannan yaƙi na Badar aka kama fursunoni, yana cikin wanda suka fito yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kama cikin fursunoni. Sai sayyidina Abubakar ya ba da shawara, aka san shawara Sayyidina Umar da ya ce duk kowa a haɗa shi da ɗan uwansa ya sare masa kansa. Sai Abubakar ya ce a'a, kowa ya tunda kun ga sun kwakwace mana dukiyoyinmu, mun yi hijira, duk sun raba mu da dukiyarmu, to saboda haka mu karɓi dukiya, daman dukiyar ta mu ce, suka yi mana rubuta ciki, su dawo mana dukiyar mu, mu kuma saka musu ƴan uwansu. Shine a karɓi fansa, ba fansa irin ta ƴan bandit ba, yawwa, dan kar ɗan bandit ya ce ya samu hujjar karɓar fansa. So wannan yaƙi ake yi kafin a kai ga haka, sai da aka gwabza yaƙi, suka kashe, aka kashe su, haka abin ya faru. Saboda haka su sun danne wa musulmi dukiyoyinsu, sai ne suka ce to a karɓi kuɗin fansa a sake su. To shine ita Ita Zainab sai ta aiko da abin wuyanta da lokacin da ta yi aure Khadija ta saya mata. Khadija ta saya mata, kaga Khadija khalarsa ce, innarsa kenan. Ta saya mata ta kai ta ɗakin ta da shi. Sai ta aiko shi akan cewa a karɓi wannan a sake a sakan mata mijinta. Kaga ita ma tana son shi. To shine da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce gashi yarka ta aiko a matsayin fansar mijinta. Nabi ya fita kwamitin da aka ɗora musu alhakin karɓar fansar su saki mutane. Sai je ce da su gashi Zainab ta aiko da wannan dan ta fanshi mijinta a wajenku. In ra'aytum an tutliqu laha asira. In kuna ganin kun yadda za ku sakan mata, to ku karɓa ku sakan mata. Kaga ba karfa karfa yi ba. Tunda ya sa su kuma ya zama kowa an yarda da wannan sharadi, ba zai ce shi saboda shi manzon Allah ba ne ya ce kai ina mijin wance kusa kusa ko shi ya za ku kama mijin yata. In wani ne da ƙarfinsa kawai da ya zo ai shikenan sa za ya annabi yake cewa gashi in ra'aytum an tutliqu laha asira, yadda kuka gani ku duba yadda kuka gani in za ku sakan mata fursunanta. Nan sahabbai suka ce a sake shi, a sake shi. Akwai wanda zai cika a sake shi saboda me zaka cika a sake shi? Babu dalili. Suka ce a ba mata da abinta. To wani sahabi ne yanzu saboda Allah zai ji ƙarfin gwiwar a raba wannan dukiyar a bashi wannan sarkar ya tafi ya kai wa matarsa sarkar ƴar manzo Allah an kwato ta an kawo masa, ya ba matarsa tasa saboda Allah. Ai ba zai yiwu ba. Ko cikin yadda yanzu ake rayuwa irin ta dagaji dagaji a addinin musulunci ba, ai ba za a yi wannan ba, bare a wancan lokacin. Wani sahabi da zai wannan da gaggawa, mai ruwa ya ce fa badara sahabu, da gaggawa sahabbai suka saki abin nan. Saboda haka sai suka sake ta, suka sake shi. To bayan sun sake shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zo mu yi yarjejeniya da kai cewa kai ma in ka je zaka ƙyale ƴata ta yi hijira, domin tana cikin mustada'afina waɗanda aka fi ƙarfin su suka yi rauni ba za su iya hijira ba. Nabi ya ce to amma wannan ni da kai ne, kar ka je ka gaya ma wasu, dan ya je gaya ma wasu to da daddare ma za a zo a ɗauke ta a hana ta yin hijira. Sai ce kuma wannan ni tsakanin da kai ne, kar ka buɗi baki ka gaya wa kowa. Saboda haka sai ya aika shi tare da Zaid ibn Haritha da kuma wani mutum cikin al'ansar, ya ce in ka je ka kamo hannunta ka haɗa ta da su, su su taho min da ita, saboda ba ta biyo hanya ita kaɗai ba. Sai Zaid ibn Haritha da kuma wani mutum cikin al'ansar. Sai ya ce da su kuna bi bathi Ya'jij. Ya'jij sunan wuri ne daidai da Tan'im, wadi ne, wato wani abin nan ne, a kwari ne na inda masjidin Tan'im yake, inda suke masjidin Aisha. Tsakanin shi da masallacin haram bai fi kilomita 10 ba. Ce to su tsaya a nan, shi kuma ya shiga gari, kar su shiga, don suka shiga za a gane Zaid, in ba a gane shi ba ansarin ba, to shi Zaid ibn Haritha za a gane shi saboda shi ya taso a nan garin. Saboda haka ya ce ku tsaya a nan, ita kuma za ta zo, da ta zo wucewa tun da hanyar mai tafiya Madina ce, ta zo wucewa sai ku ce to mu ne dama aka aiko mu tafi da ki. Saboda haka haka aka yi. Haka bayan Badar da wata ɗaya Abul As ya iso Makka, ya samu ita Zainab ya gaya mata cewa to gashi gashi yadda muka yi da mahaifinki, don haka ki shirya ki koma wajen mahaifinki. A dai lokacin da ta fita akwai ɗan uwan abin nan, ɗan uwan mijinta, ana cewa da shi Kinana. Kinana ɗan uwan mijinta, kaga ɗan uwan mijinta ɗan halatta kenan, ɗan Hala bintu Khuwailid ɗin kenan, kaga suna cousin kenan. Sai ya tsare ta, sai ya ɗauko kibiyarsa, abin nan, afwan, shi ɗan uwanta, shi ɗan abin nan, shi Kinana Sai ya ce to ta zo ya fita da ita, sai ɗauko raƙumi ya sa ta hau, ya ɗau kibiyarsa, abin nan mashinsa, ya ɗau kuma abin nan ɗinsa, jakar kwarin abin nan kibau ɗinsa, ya ɗauka ya rataya. Su kuma Ƙuraishawa sai labari ya je musu cewa ga 'yar manzo Allah can za a fice da ita. Sai suka fito suna neman ta don su kama ta su mayar da ita Makka. To shi da ya ji labari suna fitowa sai ya baje kibansa, ya zaro kibiya ya ɗana, ce duk wanda ya ƙara sunan to sai dai uwarsa ta haifi wani, duk wanda ya ƙara sunan sai dai uwarsa ta haifi wani. Abu Sufyan ya ce dan Allah ka ajiye wannan kibar mu yi magana a nutse, ka ajiye mu nutse. Ya ce ai ina, ba zan yi magana da kai ba. To shine yake cewa da shi innaka lam tusib kharajta bil mar'ati ala ru'usin nasi alaniya. Shi Abu Sufyan yake so yana masa kai abin kunya, ka ɗauki mace ku fita gaban mutane duk ana ganin ka, alhalin ka san musibar da muke ciki, ka san irin bala'in da muka auka. Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya raba kansu, ya kawo musu fitintunu, ana zaune lafiya, haka kawai ya tsoro wani addini ya zo ce mu daina bautawa gumakanmu, mu daina kaza, mu daina kaza, iyayenmu duk sun mutu batattu. Saboda haka ya kawo mana wata mafiti abin nan, ka san duka irin wannan bala'in da Muhammad ya kawo mana, in ji shi Abu Sufyan a lokacin. To kuma yanzu a gaban idon mu mu ƙyale ka ka ɗau yarsa sa kawai mu baka ka fita da ita, muka yi haka to mun kaskantar da kanmu a gurin mutane, za a riƙa cewa mun zama banzaye. Gashi wannan mutum ya zo muku da addinin da ya raba kanku, ya kawo muku fitintunu, ya kawo muku rigingimu, kuma a gaban idon ku wani ya zo ya ɗau ‘yarsa ya fita da ita, ya tafi kuna gani. To shi ne suka roƙe shi cewa to kaga dai mu zaman lafiya, ka bari in abubuwa suka yi sanyi suka yi sauƙi sai ka ɗauke ta ka fita da ita. Amma a yanzu an gama fafata a Badar, ya kakkashe mu, ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, kawai kuma mu bari mu sa ido a gaban mu ka ɗauke yarsa ka fita da ita. Ka bari idan mu ba wai buƙatar mu tsare masa yarsa ba, amma dai ba mu so yanzu ka fita da ita a haka, domin kuma ka kaskanta mu, ka zubar mana da mutuncin mu a cikin idan Larabawa. Saboda ka ƙyale sai abubuwa sun sauƙi sai ka fita da ita. To shine da suka yi Abu Sufyan ne waɗannan ƴan kalallami, shine ya ce to shikenan shikenan. Aka koma bayan ƴan kwanaki sai ya silale da ita. Su buƙatar su a nan ka a ce suna gani ya fita da ita, domin suna gani ya fita da ita sun kaskanta. Amma in aka ce silalewa ya yi cikin duhun dare ya gudu, to kaga wannan ba yadda za su yi, inda za su gan shi ba za su ƙyale shi ba. To shi ne ya roƙe su waɗannan da suka zo tafiya da ita su ɗan jira bayan kwanaki haka da daddare, sai ya ɗauke ta ya je kai ta wajensu, sannan sai suka dawo da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Isa. Kafin fatuhu Makka da ɗan lokaci ƙanƙani, shi wannan Abul As kamar da muka ce ɗan kasuwa ne, kuma Qurayshawa sun yarda da amanarsa, suna danka masa dukiyoyinsu don ya yi musu kasuwanci. Wata rana wannan lokaci ya fito da dukiyar mutanen Makka ya tafi Sham kasuwanci, dukiyarsa da dukiyar Qurayshawa da dama an tattara masa kuɗaɗe, ya tafi yawo oda. Yana dawowa hanya sai ya haɗu da 'yan samami da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake turawa lokaci bayan lokaci. Da ya haɗu da su musulmi ne, sai suka ƙwace abin da yake hannunsa, ga kayan da ya sayo daga Sham zai zo kawo maka, sai suka ƙwace. Kuma kayan nan ba nashi ba ne, akwai nashi, akwai na mutane da yawa, akwai na 'yan saƙo. Suka bi shi, shi kuma sai gudu. Da ya gudu sai ya shigo Madina. Yana shigowa Madina cikin dare sai ya tafi inda Zainab take kwankwasa. Ya ce gashi shine wane, da Allah ta bashi mafaka, ta bashi kariya. To ka san miji da mata, kamar da muka ce yana son ta tana son shi.
Ba dan suna son rabuwa da juna ne suka rabu ba. Kun ga dai da ta ba da wuyanta a sake shi. To saboda haka yanzu gashi an rarako shi, an ƙwace dukiyar hannunsa da ta mutane da yake ɗauki da ita, kuma shi ma watakila ana neman rayuwarsa. Saboda haka sai ce da Allah yana neman ta bashi kariya, ta bashi mafaka. Sai ta ce ta bashi. Da mutane suka fito sallar asuba, sai ta fita ƙofar masallaci, sai daga murya. Duk ana jinta, sai take cewa na bawa Abul As ibn Rabi kariya, mafaka, wato miji, tsohon mijina. Da cewa ba sakin ta yi ba, ya dai aiko ta zuwa ga ubanta. Su ce na ba shi kariya, kada wanda ya taba shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina su waɗanda suka yi bi samame ɗin nan, suka je suka kwato dukiyar da take gunsa da ta mutane da tashi, su kawo. Suka kawo wannan dukiyar suka aje gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to wannan dai mutum kun san yadda yake da mu, kun san yadda muka yi da shi a baya, kuma kun san irin halacci da ya nuna mana. Ya zo ya mana alkawari, da ya yi arnancin ai ba zai cika alkawari ba. Ya mana alkawari, ya dawo mana da ƴarmu, duk da yana tsananin santa, tana son shi, amma ya cika alkawari kamar yadda ya mana. Saboda haka in kun kyautata to ku mayar masa da abin da yake na hannun ku nashi. In kun yi haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za mu so haka. In kun mayar masa da abin da yake hannunsa, za mu so haka. In kuma kun ki cewa ba za ku mayar masa ba, to ganimar Allah ce, shi kenan ku riƙe. Ba haramun ba ne ku riƙe, daga ganima ce tun da kafiri ko karɓo. Saboda haka fai'i ne, fa antum haqu bihi, ya ce ku ka fi cancanta ku riƙe, amma in za ku mayar masa to mun fi son haka. Kun ga shugabanci fa ba fa irin namu ba, ba irin namu ba, ba karfa karfa, ba nuna ƙarfi, ba ka nuna baka isa ba. Yace in kun mayar masa to za mu so haka, in ji Annabi. In kuma kuka riƙe to dukiyar ganima ce da fai'i ne na Allah, ko kuka fi cancanta ku riƙe. To wannan ta sa shi kansa sai jikinsa ya sanyi, duk da a gabansa ake wannan. A nan take sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To shi ne ya dawo Makka. Bayan su sahabbai sun ce za mu mayar, suka mayar masa da dukiyarsa, ba su ɗauki ko tsinke ba, suka ba shi dukiyarsa gaba ɗaya. Ya dawo Makka ya ba wa kowa dukiyarsa, ya mayarwa da kowa dukiyarsa. Saboda ba kare mun da mu. Sannan sai ya ce ya ma'ashara Quraish, hal baqiya li ahadin minkum indi shay? Akwai wanda yake bi na wani abu kuma? Suka ce la, fa jazakallahu khairan. A'a, sai dai mu maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Sun ba shi dukiya ta dawo hannunsu. To nan take a gabansu sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A gabansu ne ya bayyana musulunci. Ya ce abin da ya hana ban yi musulunta a can ba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai, sai da na bari na zo nan na miƙa muku dukiyarku, domin in na miƙa na yi musulunta a can wasu za su ce ko dan ina jin tsoron ka a riƙe min dukiya ne ko abin wani abu, shi yasa na ce na musulunta. Saboda haka sai na ci gaba da lulluɓe kaina a haka, sai da suka bani dukiyata a matsayina na kafiri, amma suka bani dukiyata na kawo muku. To yanzu kun ga babu maganar cewa saboda dukiya ce yasa na musulunta. Kuma da zai musulunta a can yayi zamansa, sunan su kuma Quraysha za su ce so yake da mai gudu da kuɗin su, ko sai saboda ya gudu da kuɗin su, yana karɓi kuɗin su ya tattara, sai gudu cikin musulmi, sai je ce kalmar shahada, shikenan kuɗin sa ya bula, su ta tsine masa. Sai da ya da musu da kuɗin su a gaban su ya kalmar shahada. Kaga ba magana su tome shi da cewa Ya musulunta ne, ya gudu ne da kuɗinsu dan kada ya da musu da kuɗinsu. To daga nan kuma sai ya juyo ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ci gaba da rayuwa har sauran watannin da suka abin da yan watannin da suka rage, tun da amul fathi ne, bayan amul fathi ne, bayan Fathu Makka, bayan kafin Fathu Makka. Saboda haka ya zauna da Annabi yan watanni ko shekara ba tafi biyu ba, sannan Annabi ya bar duniya, shi kuma ya ci gaba da hidimtawa musulunci har aka zo aka fita yaƙin Musailimatul Kazzab. A nan yayi shahada, ana kashe shi a zamanin halifancin Sayyidina Abubakar, shekara ta 12 a Zulhijja radiyallahu ta'ala anhu. To cikin waɗannan sai Zainab ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace babbar ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace babbar ‘yarsa. An haife ta kamar sauran ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ‘ya'yan na Khadija ne, duk ‘ya'yan na Khadija ne, in banda Ibrahim shine dan Mariyatul Qibtiyya, amma duk ‘ya'yansa mata Khadija ita ce ta haife su. An haife ta kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10, kuma ɗan ƴan innata shine Abul As ibn Rabi ya aure ta. Ta rasu shekara ta 8 bayan hijira. Zainab ta rasu shekara ta 8, wato lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan hijira. Ummu Atiya ita ce ta yi mata wanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ba da wani abin da mayafinsa, ya ce ku sa mata shi, ashirna ha iyaha. Annabi yana son ta ƙwarai da gaske. Ita Zainab kwata-kwata shekara 30 ta yi a duniya, Allah ya karɓi ranta. Waɗannan su ne mutanen da suka zo a cikin hadisin, wanda insha Allah kuma karatu na gaba sai mu shiga sharhin hadisin gadan-gadan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.